Da za su ƙalubalanci Annabi Musa da Annabi Harun, a wannan wajen suka faɗi irin maganganun da suka faɗa game da Annabi Musa da da'awarsa. A wannan wajen suka yi imani, kuma a wannan wajen kalmominsu ya canza, suka faɗi abin da suka faɗa a kan Fir'auna da kuma munanan manufofinsa da kuma tsayuwarsu akan tauhidi. A baya lokacin da za su ƙalubalanci Annabi Musa, ai sai da suka roƙi Fir'auna. Yi galaba akan Annabi Musa? Ƙala na'am, ya ce eh. Amma yau gashi ana cewa za a raba su da duniyar duka, suna cewa ba matsala. Kuma gashi ana so su yi wani abu, suna cewa sai za a biya su wani abu ne na ɓangaren rayuwar duniya, za a ba su mukami ko za a ba su kusanci da Fir'auna. Yanzu kuma gashi ana cewa duka duniyar za a raba su da ita, suna cewa ba komai, inna ila rabbina munqalibun. To haka sha'anin imani yake. Yanzu nan yake canza mutum. Yana kallon ƙasa, imani na zama a zuciyar shi, sai fara kallon gabansa yana
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
Allah ya ce wa laqad akarna ala fir'auna bisinin. Allah ya ce haƙiƙa mun jarabci mutanen Fir'auna da fari, wa naqsin min thamarat, da kuma tawayan 'ya'yan itatuwa, la'allahum yadhakkarun. Allah ce domin su wa'asta. To ga kuma jarrabawa ta zo. Wannan kuma dama ka'idar Allah ne, ya lamunce ma kowa, ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Allah ce ba za mu azabtar da wani ba, ba za mu azabtar da wata al'umma ba, ba za mu ɗauki tsatsauran mataki akan wata al'umma ko akan wani mutum ba, hatta na ba'asa rasulan. Allah ce sai mun aika manzo ya je ya mishi bayani. Shi yasa duk ɗan wuta ba zai shiga wuta ba sai an tambaye shi a bakin wuta, wannan abun da zai kai ka wutan an gaya maka dama zai iya kai ka wuta? Sai ya ce eh, an gaya mini. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum kazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabana. Amma a kai mutum cikin azaba bai san dalili ba, Allah ce ba na haka. Dokan Najeriya ne kawai, ko ka san dokan ko baka sani ba, in ka taka ta za a taka ka. Jama'a mun fahimta? Allah ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasulan. Ba mu kasance masu azabtarwa ba. Allah ya ce har sai mun aika dan aiki yayi bayan kowa a duniya, kowa a duniya kafin a azabtar da shi Allah sai ya tambaye shi waɗannan laifuffuka da za a maka azaba a kansu dama an gaya maka in ka aikata da a maka azaba, sai ka ce eh an gaya ma kafin a fara maka azaba. To yanzu an turo Annabi Musa alaihi salatu wasalam da dan uwansa sun zo sun yi wa'azi wa Fir'auna. An yanke musu hanzari ko ba a yanke musu ba? An yanke musu hanzari. Idhaba ila fir'auna innahu tagha fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu
اذهب إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Allah ya ce ka je ka samu Fir'auna ka yi mishi wa'azi. Fir'auna ya wuce gona da iri. Faƙula lahu qawlan layyinan, idan ka je kuma ka gaya mishi magana ta tafsar magana, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, ta iya yiwuwa ya wa'astu ya faɗaku kuma ya ji tsoron Allah. An yanke mai hanzari ko ba a yanke ba? Kuma Annabi Musa ya je ko bai je ba? Ya je. Faƙul hallaka ila an tazakka, ya ce Fir'auna yanzu ba ka yi ƙoƙari ba ka yi sha'awar Ka tsarkaka ba tun da dama a hannunka. Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, in nuna maka hanyar Ubangiji ka zama mai tsoron Allah. Duk abin da zai faɗa ya gaya mishi. To yanzu waɗanda suka yi imani ɗin ma duka ya lamunta zai karkashe su. Kaga yanzu ai an gaya mishi gaskiya, ya yi faɗa da ita. Akwai wani mutum a faɗin Fir'auna da Alkur'ani ya ambace shi da rajulun mu'min, yana daga cikin wanda ya fito ƙarara yi wa Fir'auna wa'azi. Shi yana cikin mutanen Fir'auna, ya yi imani amma dai bai bayyana imaninsa ba. So lokacin da daga ta yi daga, ya ga faɗi in faɗa ya yi tsanani, domin akwai lokacin da Fir'auna ya zabura ya ce ku bar ni in kashe Musa.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Wa qala fir'aunu, Allah ya ce Fir'auna ya ce zaruni aqtul Musa, ya ce ku bar ni in kashe Musa, wali ya da rabba, ya je ya kira ubangijinsa ya ɗauka mishi fansa. Kun ji abin da Fir'auna ya faɗa? Inni akhafu an yubaddila dinakum. Wallahi ina ga muku, kaga wannan matakin da yawan da yawa masu mulki sukan yi yunkurin kashe malamai, kuma akan kawai suna faɗan abin da ransu baya so.
Gaskiya ne.
Wakala fir'aunu, Fir'auna ya ce zaruni aqtul Musa, ku bar ni in kashe Musa, wani ya da urabba, ya je ya kira ubangijinsa ya ɗauka mishi fansa. Inni akafu an yubaddila dinakum, domin ina tsoro in ji Fir'auna kar ya rikita muku addinin ku, ya bata muku addinin ku. Inni akafu an yubaddila dinakum, ina tsoron kar ya canza muku addinin ku, ya bata muku addinin ku, aw an yuzhira fil ardi fasad, ko kuma ya kawo fasadi a cikin Masar. Kaji Fir'auna yana nasiya. Wa qala Musa, sai Annabi Musa ya ce mishi yalla oi, inni udtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Yace ai kafin na fito da awar, ya ce sai da na shirya, na nemi kariya a gun Allah Ubangiji na, Ubangijinka, min kulli mutakabbirin, daga kowane kangararren da la yu'minu bi yawmil hisab, bai imani da ranar hisabi ba, bai imani da ranar alkiyama ba. Ka san har Annabi Musa ya bar duniya, har Fir'auna ya bar duniya, bai taɓa ko zungurin Annabi Musa ba. Domin lokacin da zai fito da awan da Allah ya ce mishi ya zo, sai ya ce Allah, na san Fir'auna, inni akafu an yaqtulun. Ya ce tayo ina shiga su kashe. A ya zauna a hannunsa, a ya san waye shi. Ya ce ma Allah ina tsoron kar ina zuwa an ya furuta alaina au an ya faɗa. Qala la takafa fadhhaba bi ayatina. Qala sanashuddu adudaka bi akika wa naj'alu lakuma sultanan.
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا.
أنتما.
أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
Allah ya ce kalla, Allah ya ce ba za ka taɓo ba. Tun da Allah ya ce ba za ka taɓo ba, ba za ka taɓo ba. Ko ina aka ce ka je, ai za ka je. Sanashuddu adudaka bi akika, Allah ce zan dunkule dantsenka da dan uwanka, za ku yi aiki tare. Wa naj'alu lakuma sultanan, zan ba ku wani power. Fala yasiluna ilaykum, Allah ce bi isa ya isa gare ku ba, ya taba ku bi isa ba. Magana ta kare ko bata kare ba? To wanda Allah ya kai mishi kuma akwai tsoron wanda zai ji.
Allah saka.
Saboda haka in ka duba Annabi Musa da Fir'auna, one one suka dinga yi, ɗaya bayan abu yana faɗa Annabi Musa zai mayar da martani. Jama'a muna fahimta?
Ina jin suratul Isra ne. Walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
To sai me da martani.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Allah ya ce walaqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinatin. Hakika mun ba mu Annabi Musa waɗansu ayoyi guda tara bayyanannu, su ne waɗannan mu'ujizozin. Fas'al bani Isra'il, Allah ke tambayi bani Isra'ila, iz ja'ahum, lokacin da Annabi Musa ya je musu, fakala lahu fir'aun, sai fir'aun ya ce ma Annabi Musa, inni la azunnuka ya Musa masura. Masura bi ma'ana sahir. Ya ce mishi ina tabbatarwa kai Musan nan boka ne, ko kai Musan nan masuran sihirtacce ne, kanka ya juye. Kala sai ya ce wa fir'auna, laqad alimta ma anzala haula'i. Yace fir'auna ka sani, ni na san ka sani, ma anzala haula'i, ba wanda ya saukar da waɗannan ayoyin illa rabbus samawati wal ardi basair, sai ubangijin samai da ƙasai, don a shiryas da mutane. Wa inni la azunnuka ya fir'aunu masbura. Yace kuma na tabbatar kai fir'auna halakakke ne. Ya rama ko bai rama ba? To kafin ya fito da Allah ce mishi wallahi baraka tabuwa. Duk gangancin fir'auna bai taɓa kai hannu jikin Annabi Musa ba. Wakala fir'aunu zaruni aqtul Musa wal yad'u rabba. Fir'auna ya ce ku bar ni in kashe Musa, ya kira ubangijinsa ya ɗauka mishi fansa. Inni akhafu an yubaddila dinakum, ina tsoron kar ya canza muku addininku, kar ya gurbata muku addininku, aw an yuzhira fil ardi fasad, ko kuma ya bayyanar da fasadi a cikin Misira. Wakala Musa, sai Annabi Musa ya ce mishi inni udtu bi rabbi wa rabbikum. Yace mishi yalla bai aikan na fito da awan na nemi tsari abun Allah Ubangiji na Ubangijinku, min kulli mutakabbirin, daga duk wani kangararren da la yu'minu bi yawmil hisab, bai imani da ranar sakamako ba. Yace ai na nemi kariya kafin ya fito. To suna cikin wannan magana sai wannan rajulun mu'minun su ya shigo. Shi kuma dama na cikin mutanen Fir'auna, ya yi imani, ya yarda da abin da Annabi Musa ya zo da shi, ya yi imani da abin da Annabi Musa ya zo da shi, ya gaskata shi, amma bai bayyanar ba. To da ya ga waje ya ɗauɗume sai ya shigo magana. Wa qala rajulun mu'minun min ahli fir'aun.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Wa qala rajulun mu'minun min ahli fir'aun, Allah ya ce sai wani mutum mu'min daga cikin mutanen Fir'auna. A lokacin sai ya ɗaga muryarsa a gaban Fir'auna, ya ce a taƙatuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Ya ce yanzu yalla ɓoi kwa kashe mutum don ya ce Allah shine ubangijinsa. Wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, ga kuma hujjoji bayyanannu ya zo da su daga wajen Ubangiji. Mutum ya ce Allah shine ubangijinsa, ya ce wa Fir'auna yanzu wannan akwai abin kisa a ciki. A taqatuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Ya ce yanzu kwa kashe mutum don ya ce Allah shine Ubangiji na. Ya ce yanzu wannan maganan akwai abin kisa a ciki. Wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, ga kuma hujjoji bayyanannu ya zo da su daga wajen Ubangiji, daga wajen Ubangijinku. Fa in yaku sadiqan, Fa in yaku wa in yaku kadiban fa alayhi kadibu. Yace ni dai abin da na gani, idan ƙarya ya shiryo ya ce Allah ne ya aiko shi, ba Allah ne ya aiko shi ba, fa alayhi kadibu, ƙaryarsa za ta kare a kan shi. Wa in yaku sadiqan, ya ce yalla in kuma abin da Annabi Musa ya zo da shi gaskiya ne, yusibukum ba'd alladhi ya'idukum, to fa sashin abin da ya ce zai same ku zai same ku. Ai ɗayan biyu ne, ɗayan biyu ne. Idan ka aikata laifi sai mutum ya ce ai wallahu gafurur rahim, to ka zauna a rai. In ya zama wallahu gafurur rahim an karɓi gafara, to ai kaga ka sha. To ka shirya kuma in ba a karɓa ba yaya za ka yi? Domin an gafarta maka ai sai ka je ne ka gane an gafarta maka. To da yawa mutane haka suke barnan su yi komai, in an musu magana su ce ai wallahu gafurur rahim. Jama'a mun fahimta? Wa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibuhu, idan har ƙarya yake yi ƙaryarsa tana kan shi. Wa in yaku sadiqan, in kuma abin da yake faɗa gaskiya ne, yusibukum ba'd alladhi ya'idukum, to sashin abin da yake alƙawarta muku zai same ku, zai same ku. Inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadhab. Yace kuma Allah bai shiryar da mutumin da yake, mutanen da suke, mutumin da yake mabarnaci maƙaryaci. To kaga shi ma an ya shiga faɗa. Inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kazzab. Yace Allah bai shiryar da wanda yake mai yawan barna a bayan ƙasa, wanda yake makaryaci. Sai ya sake ce musu wa ya qaumi.
يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا. وقال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Ya kauni ya ce ya ko mutane na, sai ya juyo kan Fir'auna da mutanensa. Ya kauni ya ce ya ko mutane na, lakumul mulku yau, ya ce ku ne da mulki a yau. Allahu akbar. Zahiri na fil ardi, kuma ku ne kuke da hukunci a ƙasar Misra. Faman yansuruna min ba'sillahi in ja'ana, ya ce waye zai iya taimakon mu idan azabar Allah ta zo mana? Wannan manzon Allah ne, dan uwansa manzon Allah ne, sun zo mana da hujjoji bayyanannu. Idan har kuka kashe su, idan har kuka ƙaryata su, to idan Allah ya zo hukunta mu, ya ce musu waye zai iya taimakon mu? Kun ji abin da ya gaya musu? Ya kauni ya ce ya ko mutane na, lakumul mulkul yawma, a yau ɗin nan mulki a hannunku yake, zahiri na fil ardi, kuma duk abin da kuka zartar a Masar shine za a zartas. Amma fa man yansuruna min ba'sillahi in ja'ana, wane ne zai iya taimakon mu idan azabar Allah ta zo? Fir'auna sai ya carbe ya tashi. Qala fir'aunu ma urikum illa ma ara, ya ce jama'a ni fa ina gaya muku abin da na fahimci shine mafita a kanku. Wa ma ahadikum illa sabilar rashad, ya ce kuma ba inda nake so na nusar da ku sai hanyar shari'a. A ji fir'auna da ina haka ne, ko ya samu rana sai ya shanya. Wa ma ahadikum illa sabilar rashad, ba ina nusar da ku, ina tsinkayar da ku, ina shiryar da ku zuwa ga wani abu ba ne, illa sabilar rashad, sai hanyar shirya. Kun ji abin da Fir'auna ya faɗa? To haka Fir'auna ya faɗa, rajulun mu'minun ya faɗa, Fir'auna ya faɗa, rajulun mu'minun ya faɗa. Annabi Musa kawai tsaya na kallon su. Wata magana da ya gaya musu, wa qala ya qaumi tabi'uni ne?
وقال يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد.
Ya qaumi innama hadhihi alhayatu dunya.
يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار.
Wa inna al-akhirata hiya darul qarar. Ya kalli Fir'auna da jama'a sai ya ce ya ku mutane na, ya ce kar ku biye ma rayuwar duniya. Duk wannan bi ta zaizai da kuke ma Fir'auna, ya ce duniya kuke ne. Innama hadhihi alhayatu dunya mata, ya ce kuma rayuwar duniya ta bani kalashi.
Wa innal akhirata hiya darul qarar, lahira nan ne gidan tabbas. Wa ya qaumi mali ad'ukum ila najati wa tad'unani ila an-nar.
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
La jarama annama tad'unani ilayhi laysa lahu da'watun fid dunya wala fil akhirah
لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
wa anna maraddana ila Allah wa anna al-musrifina hum ashabun. Yace fa satazkuruna ma aqulu lakum, fa satazkuruna ma aqulu lakum.
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
Yace za ku zo ku tuna duk abin da na gaya muku. Allahu akbar. Wa ya kauni, ya ce ya ku mutane na, mali ad'ukum ila najati wa tad'unani ila nar. Yace ya ku mutane na, me yasa ina kiran ku zuwa ga tsira, kuna kira na in zo mu haɗu mu je mu shiga wuta? Tad'unani li akfura billahi, kuna kira na in kafirce ma Allah, wa ushrika bihi, in yi tarayya ma Allah da wani Allah, ma laysa li bihi ilmun, abunda bani da ilimi akai, wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghafar, ni kuma ina kiran ku zuwa ga Allah mabuwayi mai yawan gafara. La jarama annama tad'unani ilayhi, ya ce ba makawa abin da kuke kira na in zo mu bi shi, Fir'auna da mutanensa. La jarama, ya ce ba makawa, annama tad'unani ilayhi, abin da kuke kira na zuwa gare shi na kafirce ma Allah, na tarayya ma Allah ta hanyar bin Fir'auna, laysa lahu da'watun fid dunya wala fil akhirah, ya ce ba yi da amfani a duniya ko a lahira.
Allahu akbar.
Ba shi da wani kira, ba shi da cancanta, ba shi da wani hakki na amishi haka fi duniya wal akhirah, a duniya ko a lahira. Wa anna maraddana ila Allah, ya ce musu makomar mu duka wajen Allah ne. Wa annal musrifina hum ashabun nar, mabarnata kuma su ne yan wuta. Sai ya ce musu fasatadhkuruna ma aqulu lakum, ya ce kuma za ku zo ku tuna duk wa'azin da na muku nan. Sun tuna ko ba su tuna ba?
Allahu
Sun tuna. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum, ya ce za ku tuna duk abin da nake faɗan nan, ya ce za ku zo ku tuna. Wa ufawwidu amri ila Allah, ya ce ni dai ina fawwala al'amari na zuwa ga Allah. Inna Allah basirun bil ibad, Allah yana kallon bayi. Shikenan ya wuce. Da shi din da su din yanzu dubban shekaru suka yi a kwance a ƙasa.
Allahu akbar.
Sannan Fir'auna da mutanensa tun a kabari ana musu babbaka safiya da maraice. Allah ya ce kafin ranar alkiyama, annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Safiya da maraice Allah ya ce annaru yu'raduna alaiha, za a yi musu babbaka safiya da maraice. Turran da suka kwanta dama za a bijirar da su akan wuta, da maraice za a bijirar da su akan wuta. Wa yawma taqumu sa'atu, ran da kuma za a tada alkiyama, ran da alkiyama za ta tsaya, adkilu ala fir'auna ashadda al'azab, Allah zai ce a shigar da Fir'auna da jama'arsa mafi tsananin azaba. Za mu zo mu karanta a gaba ake sa shi duk jama'arsa, Allah ce ku yi wuta, shi zai jagorance su shiga wuta. Kaga mulki ai bai yi ba. Mulkin da aka kare shi a Masar, aka je aka kare rayuwa a wutan jahannama, ai mulki bai yi ba. To amma dai ai mun ji dai wa'azi kan Fir'auna, ai ya sha wa'azi. Mutanen Fir'auna ai sun sha wa'azi. To lokacin da suka ɗauki mataki tsatsaura akan Annabi Musa alaihi salatu wassalam da waɗanda suka yi imani, to shikenan kuma sai jarrabawa ya fara zuwa. Sai jarrabawa ya fara zuwa, wannan ya biyo bayan wannan. Shi kuma Allah matakin farko yakan aiko waɗannan signals ne saboda ku yi sauri ku ankara.
Walaqad arsalna ila umamin min qablika
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Falamma nasu ma dhukiru bihi.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Allah ya ce walaqad arsalna ila umamin min qablika fa akaznahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Allah ya ce hakika mun aika manzanni da yawa gabaninka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walaqad arsalna ila umamin ne ko min qablika fa akaznahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Allah ya ce mun aika manzanni da yawa cikin al'ummomin da suka shuɗe. Allah ya ce fa akaznahum bil ba'sa'i wad dharra, da suka kafirce suka juya baya sai muka jarabce su da talauci da cututtuka da tsanani da kuncin rayuwa. Me yasa Allah ka yaka ya ce la'allahum yatadarra'un, ko da su kaskantar da kai su zo su bi Allah. Kun ga dalilin da yasa ake aiko abu? Sai wani kamar wanne ya ce Allah to ai gashi sun halaka. Sai Allah ce falaula irja'ahum ba'suna tadarra'u, me yasa da suka ga waɗannan danjoji sun fara kamawa ba su dawo da baya sun miƙa wuya wa Allah ba? Walakin qasat qulubuhum, Allah ce zuciyarsu ne ta bushe. Wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun, shaytan ya kayatar musu da abubuwan da suke aikata. Jama'a kun fahimta? Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wa lahum yadhakkarun.
أولا يرون كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Allah ya ce awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn. Allah ya ce ba su gani ne duk shekara muna jarabtan su da jarrabawa na fitintinu fi kulli amin a kowane shekara marratan aw marratayn, sau ɗaya ko sau biyu, thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Allah ya ce kuma ba za su tuba su gyara ba, ba za su wa'azu ba. To in kuka fara ganin wannan danjan an yi damina abubuwa sun taɓarɓare, to so ake ku daidaita sahu. Jama'a mun fahimta? To su lokacin da suka ga wannan masifan sai suka daɗa nitsawa. Ba haka mutanen mu suke ba? Mutum ne zai samu matsala a kasuwarsa ko ya samu matsala a ofis, maimakon ya gane me na ɓata in gyara don abubuwa su daidaita, sai kuma ya tafi wajen boka. Kaga ai ya daɗa shiga ruwa. To yanzu jari ya ƙare kuma imani ma zai tafi. Maimakon ya koma zuwa ga Allah, to sai ya tafi ya ce kuma a je a mishi aiki. Galibin ka jana cewa za a yi aikin nan bokanci ne. Da yawa Malam Muhammad, da in ka ji mutum yana cewa yana da malami, kar ka ɗauka mai koya mai karatu ne, boka ne.
Allahu Akbar.
Allah ya sa mu dace. Allah ya ce walaqad akadna ala fir'auna bisinina wa naqsin min ath-thamarat. Hakika mun jarabci fir'auna da mutanensa da fari da kuma tawaya na 'ya'yan itatuwa. Kun ji Allah sai ce la'allahum yadhakkarun, domin su wa'asta. To dama in kun ga irin waɗannan jarrabawa, to so ake ku gyara, ku faɗa, ku tuba, ku koma zuwa ga Allah. To sai Allah ya ce
فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون.
وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين.
To tun da an shiga halin jarrabawa, fari na zuwa, na kasan abinci na zuwa, Allah ce fa idza ja'atuhumul hasanatu, idan kyakkyawan abu ya zo, wani alkhairi ya zo, aka samu wani gagarumin nasara, qalu lana hadhihi, suke wannan namu ne, mu ne, ma'ana basirar mu ne. Wa in tusibuhum sayyi'atun, amma in mummunan abu kuma ya shafe su, ya tayyaru bi Musa wa man ma'ahu, sai su camfi Annabi Musa da mutanensa. Ka san ba in mutum bai san Allah ba, shi da camfe-camfe sun kulla. Shi kuma camfe-camfe bai taɓa barin ka ka zauna lafiya ba. Ko kurji ka gani ya fito maka, za ka fara tunanin waye maka.
Allahu Akbar.
Ai masifa ne.
Babba.
Yana daga cikin alkhairin tauhidi, duk waɗannan abubuwan zai goge su a zuciya. Idan sun samu alkhairi, to sai su ce wannan nasu ne. Haka ake man sagir. Za ka ga mutum zai je zana jarrabawa, zai dinga bi ce a sashi a addu'a, in an tashi a karatu a sashi a addu'a, akwai jarrabawa a gaban shi. In ya gama kuma ya ci karatun, sai ya dinga cewa yau shi gwagwa ne.
Allahu Akbar.
Eh, kame da abin zuwa ga Allah. Ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, amma dai ka kaddara Allah ne ya shiga cikin al'amari. Jama'a, mun fahimta? To idan kyakkyawan abu ya same su, wannan basirar su ce, iyawar su ce. Wa in tusibuhum sayyi'atun, in kuma mummunan abu ya same su, ya tayyaru bi Musa wa man ma'ahu, sai su camfi Annabi Musa da mutanen su ce ai irin wa'azin da ake ta yin nan ne ke ja mana musibu, shi yake hana mu zaman lafiya. Ana faɗa ko ba a faɗa? Su camfi Annabi Musa. Duk inda ka samu mutumin da bai san Allah ba, to bai da masifa a rayuwarsa irin camfe-camfe. Ga can ashabul qarya, wadrib lahum mathalan ashabal
وضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
قالوا ربنا يعلم.
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين.
To ga maganin camfin ya zo.
قالوا
إنا تطيرنا
إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا
Yana kasuwa ne sai a ce mishi an sa ma hannu.
لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم.
Allah ya ce wadrib lahum mathalan ashabal qaryati, ka buga musu misalin mutanen wannan alƙarya, idh ja'a al mursalun, lokacin da manzanni suka je wa'azi wannan alƙarya. Idh arsalna ilaihim ithnaini, Allah ya ce mun tura ma alƙaryar manzanni biyu, fa kadzabuhuma, suka ƙaryata manzannin, fa azzazna bi thalithin, sai muka karfafi waɗannan manzannin biyun da na uku. Alƙarya ɗaya ce amma manzanni uku aka tura mata. Fa qalu inna ilaykum mursalun, suka ce musu mu manzanni ne daga Allah ya aiko domin mu shirye su da ku. Qalu ma antum illa basharun misluna, suka ce to ai ku mutane ne kamar mu. Wa ma anzala ar-rahmanu min shay'in, ƙarya ne, Allah bai saukar da komai ba, kun zo kawai, in antum illa takzibun, ƙarya kuka zo kuka mana. Ƙarshe suka ce inna tatayyarna bikum, suka ce manzannin mu ba mun canfi al'amarin ku, wannan wa'azi da kuka zo da shi, abubuwan da kuke na dushe ke kawo mana matsaloli a cikin alƙaryar mu.
La in lam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna azabun alim. Sannan idan ba ku daina wannan wa'azin ba, wallahi za ku dandana kudar ku. Kalu suka ce
قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Kalu suka ce ta'irukum ma'akum, camfe camfen ku ko ya sha. A in zukirtum, kawai don an muku wa'azi, daga wa'azi shikenan sai abubuwa su canza. Bal antum qaumun musrifun, ku dai mutane ne mabarnata. In ma wani abu ne ya same ku, wannan Allah ya kaddara faruwarsa, amma zuwan mu ne ya kawo shi a haka. Can mutanen Annabi Salihu su ma suka camfe shi. Wa ila Thamud akahum salihan.
وإلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون.
Qala ya qaumi lima tasta'jiluna bis sayyi'ati
قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم
Shi ma suka ce mun camfe ku.
قالوا وبمن معك.
طيرنا بك وبمن معك.
قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون.
To shi ma Annabi Salihu suka ce sun camfe shi. Ai duk abubuwa da suke rikicewa a cikin ƙasa, wallahi duk abubuwan da yake yin nan ne yake kawo su. To Allah ya samu dace. Fa idza ja'atuhumul hasanatu qalu lana hadhihi, idan kyakkyawan abu ya zo musu sai su ce wannan namu ne, ma'ana wannan basirar mu ne da iyawar mu ne. Wa in tusibuhum sayyi'atun, amma in mummunan abu ya same su, yatayyaru bi Musa wa man ma'a, to sai su canfi Annabi Musa da wanda ke tare da shi. Ala, Allah ce ku saurara ku ji, innama ta'iruhum inda Allah, wannan camfe-camfe da suke yi wani al'amari ne daga wajen Allah. Ba zuwan Annabi Musa ba, ba zuwan Annabi Harun ba ne, ba wa'azi da ake yi ba ne, wata jarrabawa ce da Allah ya jarabce su da ita. Amma cewa waɗannan manzanni da suka zo su ne yasa aka samu matsalan, Allah ce ta'iruhum inda Allah walakin aktharuhum la ya'lamun. Allah ce mafiya yawan su ba sani ba. Allah ya ce wa kalu, suka ce ma Annabi Musa da Annabi Harun, mahama ta'atina bihi min ayatin, duk yadda zaka zo mana da ayoyi, duk yadda zaka zo mana da ayoyi, litazharana biha, don ka sihirce mu da su, fama nahnu laka bi mu'minin, ba za mu taba gaskata ka. To ba an ja layi ba kenan? Mahama ta'atina bihi min ayatin, duk yadda zaka zo mana da wata aya, wata mu'jiza, litasharana bihi, don ka sihirce mu da ita, ba suna jingina mai cewa sihiri ba ne? Fama nahnu laka bi mu'minin, ba za mu taba gaskata ka ba. To Allah sai ya ce akwai lokaci na bismillah.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Na'am.
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
Allah ya ce fa'arsalna alaihim tufana, Allah ya ce to sai muka turo musu ambaliya na ruwa. Yanzu kuma jarrabawa akai akai, ko yayyafi aka yi idan ya balle sai ya ci gidaje, ya ci gonaki, ya ci shaguna, ya ci dukiya mai yawa. Yana daga cikin ayar da Allah ya ba ma Annabi Musa a kansu. Duk ran da ya yi wa'azi suka mai rashin hankali, to za su ga hadiri ya ɗau.
Na'am. Allahu Akbar.
Allah ya ce.
Fa arsalna alaihim tufan, Allah ce sai muka turo musu ambaliyar ruwa wal jara, Allah ce kuma da fari. Idan aka yi wannan ayar ta zo aka gyaro ta aka daidaita al'amurra, to in suka dawo ruwa Allah sai ya kawo ta gaba. Wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbaru min ukhtiha.
وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها.
Allah ya ce ba za mu nuna musu wata aya ba, ma'ana duk abin da muka jarrabe su da ita idan suka sake komawa ruwa, Allah ce in mun sake turo ta gaba, Allah ce sai mu turo yayar wacce ta wuce. Haka dama Allah yake. Idan mutum ya shiga matsala ya kama azumin nafila, qiyamul layli, yayi ta sauke alqur'ani, yana roƙon Allah, tana warwarewa shikenan shi da qur'ani kuma sai dai a sallah. To duk ran da matsala za ta sake dawo maka, to yayar waccar ce. Ka ɗauki abun asamin kai ta kallon rayuwarka. Duk ran da wani abu ya taso maka, ka koma ga Allah, ka dukufa, bayan ka ci nasara ka yi watsi da Allah ɗin, to ka saurara duk abin da zai sake tasowa na gaba wadda ya girmi wancan ne. Allah kuma ya ce wa in uttun uduna, in ka koma za mu koma. Ka fara azumin nafila, ai ya nuna ai da ka iya ne. Karatun Qur'anin ka shikenan sai ka sashi a shedul. Ba laifi ka koma zuwa ga Allah in ka shiga cikin matsaloli, to amma kar a ce kuma daga lokacin da ya warware kuma ka yi watsi da wannan kusanci da kake nema abun Allah ne saboda buƙatar ka ta biya. Jama'a mun fahimta? To idan aka yi wannan ambaliyar, tunda sun gano kafirce ma Annabi Musa, yaƙar Annabi Musa, azabtar da muminai ke sa Allah ya jarabce su, idan aka sako musu wata masifa, to yesu zo samu Annabi Musa sai mishi ka roƙa mana Allah, mun yi alkawari in wannan matsalar ta ƙare za mu yi imani.
Na'am.
Sai ɗaga hannu ya roƙi Allah.
Allahu akbar.
In matsala ta warware sai su watsar da shi su ci gaba, sai Allah ya sake turo ta gaba. Haka aka yi ta yi. Allah ya ce fa arsalna alaihim tufana wal jarada, Allah sai ya sako musu kuma fitinar fari. Idan fari suka taso sama ba za ka gani ba.
Inna lillahi.
Sauka ɗaya ne abinci ya ƙare, sauka ɗaya ne gonakin ku kun yi aikin banza. Eh. Eh. Fari ta ko ta ba abin da za su ba shan iska. Haba, haba Allah.
Allah.
Ai rashin sanin sa ne kake wani iskancin.
Allahu akbar.
Eh. Wal qummala, idan wannan na farin ya wuce suka tuba suka koma ga Allah, fari suka gushe suka koma, Allah ta sai a turo kwarkwata. Musiba. Kana fama da naka, matar kana fama da nata. Kwarkwata ce ta jaraba, ta jaraba, ba zaman lafiya. Kasuwa ba za a zauna lafiya ba, ofis ba za a zauna lafiya ba, kana tafiya a hanya kana duka. Wadda fadiya, Allah ce da kwaɗi, kwaɗi inda za ka sa kafa ba. Haka za ka tashi duk inda za ka je ba inda za ka sa kafa kwaɗi ne. Tukwane kwaɗi, kwanuka kwaɗi. Ai wannan akwai bala'i a ciki.
Babban bala'i.
Waddama, haka kuma Allah ya jarabce su da jarrabawa na jini. Komi randa in an zuba ruwa aka zo aka buɗe za ga ya zama jini.
Inna lillahi.
Eh, jini. Komai ya rikide ya zama ruwan jini, ba zai shawo ba. Haka aka dinga wannan masifa. Amma abin da zai baka mamaki, za su roƙi Allah su zo gun Annabi Musa su ce ya roƙa musu Allah a yaye musu wannan masifa. Annabi Musa ya roƙi Allah a yaye, amma dai tun da kafircin ne a gabansu sai su koma ruwa.
Ayatin mufassalat. Allah ce duka ayoyi ne filla filla. Fastakbaru, Allah ce amma suka yi girman kai, wa kanu qauman mujrimin, suka zama mutane mujrimai masu laifi. To duka wannan suna daga cikin ayoyin da aka ajiye musu. Duk lokacin da suka zakke wa barna ƙololo, to kawai sai wani daga cikin waɗannan ayoyi sai ya sauko. Idan ya zo ya addabe su, sai su zo su roƙi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sai ya roƙa musu Allah. Idan aka yaye, sai a ba su lokaci. Idan suka koma, sai wata aya ta zo, sai wata aya ta zo. Allah ya ce walamma waƙa alaihimur rijizu, lokacin da wannan azabar ta afko musu, waɗannan fitintinu suka afko musu, ƙalu ya Musa, sai suka ce ya Musa, ud'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka, bima ahida indaka, na abin da ya maka alkawari. Ai dama an ce in mun yi imani ai shikenan ko? To ka roƙa mana Allah bisa wannan alkawari da ya yi na in mun yi imani wannan matsalolin za su tafi. La'in kashafta annar rijiza, in har kuma ka yaye mana wannan masifa da muke ciki na jini ko ambaliya ko fari ko kwaɗi ko kuma kwarkwata ko kuma kwaɗi, lanu'minanna laka, za mu ba da gaskiya da kai. Ka roƙi Allah, in dai aka yaye mana wannan masifan, lanu'minanna laka, za mu ba da gaskiya da kai, wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il, kuma za mu saki banu Isra'ila a daina azabtar da su. Dama ba abu biyu Annabi Musa ya je da shi ba? Su yi imani, su daina azabtar da banu Isra'il. Suka ce to in an yaye mana za mu yi imani, za mu saki banu Isra'il. Allah ce falamma kashafna anhumur rijza ila ajalin hum baligu. Allah ce to falamma kashafna anhumur rijz, lokacin da muka yaye musu wannan masifa, ila ajalin hum baligu, zuwa ga wani ajali da aka yanke su, idza hum yankuthu, Allah ce sai su warware.
Allahu Akbar.
Idan dai an yaye, sun ga abubuwa sun daidaita, to shikenan sai su koma ruwa. To suna komawa ruwa, sai kuma wata ta gaba ita ma sai ta bayyana. Haka a yi ta fama, haka a yi ta fama, haka a yi ta fama. Su zo su roƙi Annabi Musa, ud'u lana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Yanzu kan ayi na ƙarshe, idan har aka yaye mana wannan masifar za mu yi imani, za mu sake banu Isra'ila. Ka roƙi Allah. Annabi Musa ya roƙi Allah, in aka yaye aka kwana biyu su koma. In aka kwana biyu su koma. To shi kuma Allah in baka gaji ba shi zai gaji ne? Ko ka gaji ma shi bai zai gaji ba.
Allahu
Allah sa mu dace.
Amin. To jama'a, sai mu kwana a sai gobe in Allah kai mu sai mu zo mu dora.
Allah ya saka.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.